أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Taron gaya mu jama'a, sannunmu da yau, sannunmu da rashi, kuma barkanmu da arziki da daɗin kai. Allah ya ji kan Hajiya Maimunatu. Mu kuma da muka rasa ‘yar uwa cikin rayuwarmu na duniya, Allah shi ba mu haƙuri. An taru saboda abin da kuka sani ne ya faru. Abubuwan nan da ya faru, farkonsa yana da firgitarwa, yana da razanarwa, yana ba da tsoro. Amma cikinsa ne dukkan abin da mu muke buƙata, da dukkan darajarmu da amfaninmu cikin rayuwarmu na duniya da za mu je lahira cikin abin yake. Don haka alheri ne a gare mu. Malum masu yi zantuttuka da yawa a kan batun mutuwa, irin yadda Allah ya sauwaƙe musu fahimtar abin da Alƙur'ani ya gwada. Zuwa hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, sun yi zantuttuka da yawa kan batun mutuwan nan. Ina tuna ranan da Allah ya ƙaddara da yake ƙarshen saduwanmu da shehi kenan hayati na nan duniya. Mun yi komai da shi mun ƙare. Shi ya tambaye ni, wani rana kake son sallame ka ka fas? Na ce ban san ranar da jirgin fas ke tafiya ba. Sai ce rana kaza da rana kaza akwai jirgi. Don shi ta ce rana kaza nan. Lokacin da ya gaya mini haka nan, ya yi min addu'a zan tashi, sai ce in zauna. Wai zai bani wani wasiƙa kuma in tai da shi. To dai aka rubuta wasiƙa aka kawo, ya duba, aka yi imla'i, ya sa ciki ya bani, sai ya ƙyale ni, bai ce min komai ba. Bai ce min komai nan ba, ina kallon shi yana cikin tilawa. Ko da yaushe ko ina fatan in za mu rabu, abin da ya fara, abin da ya faɗi na ƙarshe ya zama in kiyaye. Sai na ji farkon cikin Suratul Anbiya da ya kama yana kawo zance, wama ja'alna li basharin min qablika al-khulda. Sa'an nan da ya faɗi, da ya kai kan wannan, ya buɗe bakinsa ya faɗi haka, sai ya shiru. Ya tayi da tilawan nasa sirran, ni kuma na zauna har lokacin dai da na gade ya ƙara komai da ni, na tashi na tai. To tahiyan nan da na yi, hankali na yana cikin fatan in sake komowa in zo in ba shi labari ga abin da na je can na gani, takardan da ya bani zuwa ga muƙaddamu zawiya, abin da ya sa da irin abin da ya min. Har muka zo muka ji batun rashin lafiyansa, mun yi fatan kuma mu je can mu ziyarce shi, sai Allah ya kawo abin da ya kawo. To kaga wanga zance ne wanda yake ya ta'asiri jikina ƙwarai, da ya sa tun daga wannan rana ko da yaushe sai ina ga kamar na tsufa lahira. Duk wanga dai rigima ne kawai da kamanni ne da alama ake gani. To abin da nake so zancen ga da za mu yi da ku jama'a, kowanmu ya san kamar ruɗin kanmu muke yi. Mun tsufa lahira da kyau. Duk abin da kuke ganin ga ƙarya ne, ya ƙare. Don iyakan kwanan duniya duk bakwai ne, wanne ne baka yi ba? Iyakan watannin duniya duk 12 ne, wanne ne baka yi ba? Sa'annan iyakan abin da za a ɗauki da ke gudana cikin rayuwar duniya, abin da ya wuce da wanda ake kai da wanda ke zuwa, wanne ne baka yi ba? Shi yasa ina son rayuwarmu mu yi aiki da abin da malumma suka gane, mu gane, mu yi aiki da shi. Duk zance dai da zan gaya muku an riga an faɗi. So nike yi in ƙara shiryar da hankalinku kar baƙin cikin ga ya zame mana abin da zai damu ranmu. Wani malami ya yi zance lisanil hal kan irin abin da maluma suka gwada mana, sanin Allah da son Allah da ƙaunansa, bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aikata aikin da ya ce a yi, riƙe Alƙur'ani ya zamanto shine abin da ka riƙa ya zama hujjanka zuwa saduwa da Allah, yana baka sababin samun kyakkyawan makoma. Duk irin ibtila'in da Allah ya kawo na abin kirki da mugun abu, yana da sakamakon da za a yi maka.
To malam yana gaya mana a cikin wani zance da yayi, lisanin halin sa ya ce: la tazunnul mauta mautan, innahu la hayatun fihi ghayatul muna. La tarukum fij'atul maut fama hiya illa nuqlatun min hahuna. Wazanin baitin da ya ɗauke shi ne ga waƙan da Shehu Tugara'i yayi. In za a ce a ja waƙan a daɗe, ko da yake yana da daɗi, mu ko muna so mu tashi yanzu. Sai ya ce mana mu kai kan wanda yake dole a ja. Sai ya ce mana ba, kada ku sa a cikin ranku ku ƙudure kuna tsammanin mutuwa abu ne da yake in an yi shi ka ɓata kenan, sam an rasa ka ba ka. Yace a'a, mutuwa sabon rayuwa ne, wanda yake kuma dukkan burin mutum nan takan tuƙe iyaka. Mutum duka na son kar ya mutu, to in ka mutu lokacin ne za ka rayu har abada. Mutum na son a ce ko da yaushe yana cikin jin daɗi da hutawa da daraja da karama da alfarma wanda Allah ya baka, to in ka mutu za ka samu wannan ka dawwama. Amma in baka mutu ba kana jiran ka mutu. Sannan ya ce la taru'ukum fij'atul maut. Kirim kaga an gilmewa ne, kirim kaga an kamce wacce, kamar yadda mutuwan ke zuwa mana, sahihin mutuwa dai bai zuwa mana bagtatan. Mu ne saboda tsananin kinsa da rashin so muka ɗauki gurace-gurace muka rataya a cikin ƙafan zuciyarmu. In ta zo sai a ce ya girshe mu, amma mutuwa zai girsan kowa. Zai girsan kowa a cikin jikinka, ƙwayan idanuwanka, motsa jikinka yadda kake yi, sha'awan cin abincinka da sha'awan saduwanka ga ƙiyamace. Da irin yadda kakan zabura ka tashi ka tsaya, da yadda kakan kwanta ka yi bacci ka ji daɗi, nan kake ga kominka yana ragewa, komawa baya kake yi. Ashe koran da aka zo suka ƙare, ka ƙare kenan. Za ga ‘yan ƙananan curuta ka ce wuya na ciwo ko baya ko kafa ko idonka yanzu ka duba nisa kana gani yana maka wani gaddama, ai ya ishe ka ma in ka duba a cikin motsin jikinka yau za ka tara akwai mutum da dama yanda da ya saba ya sa tsokan nama baki, haƙori ya niƙe shi da kyau, maƙoshi ya fizgo shi ya faɗa cikin ka, ka ji zufa ya karo ma, an daɗe ba a iya yin wannan. Sai lallaba. Sai lallaba. Sai dibara, ka san wanga duka za ka ce wai baka san mutuwa bai zo ba, don ranka bai so ne. Ke sa kake wannan? Mala ya ce mana fij'atul mauti la taru'ukum. Yanda mutuwa kan zo muku ku gan shi ya girshe ku nan, kar ya razanar da ku ya sa ku ji tsoro. Fama ya ce ba wani abu ba ne illa nuqlatun min hahuna ila hunaka. Za ka bar nan ne ka koma wani wuri. To irin abin da muke son mu shimfiɗa muku wani zance ne da Allah ya nufa cikin sallan Juma'a sai muka samu limamin mu kutuban da ya shi ya shirya mana. Wannan zancen ne za mu tafi da shi, sa'an nan mu zo kuma cikin irin zantuttukan da udaba'u suka shirya suna yi mana gargaɗi don mu san halin da muke kai, mu fuskanci lahiranmu, mu rabu da ruɗin kanmu cikin rayuwarmu na duniya. Farko dai abin da malam ya gwada, ya kawo mana ta kulli hayy, walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'alu ba'da za an kulli shay. Inda a ce mu duka da mutuwan mu shiru, ta mutu kenan murus, ya ce ashe da kowane mai rai ranan mutuwansa ranan hutawansa. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Kina ga irin wahala da ɓacin rai da tashin hankali da zulumi yanda duniya yake. In sarauta ne ba kwanciyar hankali ba jin daɗi, in dukiya ne mai ɗimbin yawa ka tara haka nan ne, in alfarma ne na ɗiya da kuyangi da mata, duka dangin abin jin daɗin duniya. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Me za ku ya ce? Fattaqullaha mastata'tum. Wallahi in ban da tsoron Allah ba wani abin da za ku yi muku amfani. Zancen farko da aka shirya mana fa ku sani, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. In zuciya bai san Allah ba, ba zai ji tsoron Allah ba. In ko baka ji tsoron Allah ka aikata aiki ba, Allah ba zai karɓi ba. Kun ga inda aka ce an karɓi na ɗan uwansa, ba karɓi na ɗan uwansa ba. Me yasa ba karɓi na wani ba aka karɓi na wani? Aka ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mala ya ce mana fa, annafsu tabki ala dunya. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها.
لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها. وإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودارنا لخراب الدار نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا وأفلى الموت أهلها. لكل نفس وإن كان على وجل من المنية آمال توفيها. المرء يبسطها والدهر يقبضها والنفس ينشرها فالموت يطويها. Malam abin da yake gaya mana kenan. Yace mutum ka zo duniya, ka rayu, ka zo da alkawali ne tsakaninka da Ubangiji irin aikin da za ka yi. Sai ka shagala ya zamanto annafsu dukkan rai tabki ala duniya, ba abin da ya dame mu sai batun sha'anin duniyanci. An tafi kuɗinmu, an kashe kuɗinmu, an ce bai da daraja. Ina bukatan kuma in tara abu kaza na gidaje, ina bukatan in tara abu kaza na dangin sutura, ina bukatan in tara abu kaza na dangin abin ado, kamar dai yadda Allah ya tattara duka yake zuyyina linnasu hubbu shahawat من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Zalika waɗannan ga duka da aka soyar da ita, aka sa ta zamanto abu mai kyau, abin da rai ke so, abin da rai ke jin daɗinsa, mai ban sha'awa, waɗannan ga duka mata'ul hayatid duniya, abin jin daɗi kenan na rayuwar duniya. To shi wannan al'amarin nan da muke kuka kai, Malam ya ce wallahi mutum da kanshi ya sani babu zaman lafiya duniya, ba kwanciyar hankali, ba jin daɗi. Samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da jin daɗi shine ka rabu da abin da ke cikin duniya. Zai yiwuwa ko ka rabu da abin da ke cikin duniya sai ka sadu da Allah saduwa cikakka. Wanda ya sadu da Allah ya ƙare da cikin komai, ya tabbata da Allah, Allah zauna cikin ƙahon zuciyarsa. Za ku fara ga alamansa. Farko, wani abu duka na duniya bai cika mai ido, bai da kwaɗayi. Na biyu kuma, ko menene na duniya shi da banza gare shi ɗaya. Da Allah zai sa ya fi kuɗi, ya fi kowa jin daɗi, ya fi kowa samu, ya fi kowa komai na duniyanci, sai ka tara in ka cuɗanye shi ka ga ayyansa bai mai da abin nan komai ba. Falalan Ubangiji ne kawai ya bashi yana tasarrufi, kuma saboda ganin akwai wasu mutan duniya, in ba da wannan Allah ya maka sutura ba sai su yi maka gwalo, suna maka shamatatul a'da'i. Ya, mun gani ai inda aka ce in annabi manzon Allah ne da a gan shi ya fi kowa kuɗi ma, a gan shi da taska, a ga kaza da kaza. Shi yasa ake ba bayin Allah, in ba ka ba su da wannan duk ba wani abu ba ne. Sannan ya ce ka sani rayuwanka na duniya kamar yadda malam ya gwada, ran da ka mutu za ka koma wani wuri ne. Mun samu wani malami da yake ce mana fa intiqalun ne min az-zulumati ila nuril azam, fita ne a cikin duhun duhu zuwa ga wuri wanda yake haske ne mai girma, shine ma'anar mutuwan nan. Malam ya ce mana la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha. Yanda ka san in ka tashi garin ka za ka wani gari kana biɗan masauki, to haka lahira da kake ga an sa ka cikin kabarin, tun da wuri kafin a sa ka ramin kabari, kai abin da ake buƙata ka zama mutum da shin ya tafiyansa. Samun tafiyansa ne. Kana wari, amma rai ya tafi ko. Maddin ko za ka bar garinka ka je wani gari, ka tabbata akwai masaukin da za ka sauka. Ya ce to gidan da za ka gina ka sauka lahira tun baka mutu ba, nan duniya kake gina shi. In ka gina gidan, gidan kirki, za ka je ka tarar masaukinka ne masaukin kirki. In kuma na sharri ne, baka gina masauki mai kyau ba, za ka tarar musiba za ka tarar can. Sannan malam yake ce mana kar wani abu ya ruɗe ka. Sarki wani, basarake wani, ƙasaitaccen mai iko wani, ina suke waɗanda yake Allah ya ba su sulɗa, suna da nufuzi, sai abin da suka aikata ba mai ja da su. Ya ce sannu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, mun ga yanda Allah ya sha, ya bari kowa ya kwankwaɗi kaɓakin nan na mutuwa, har su duka suka ƙare sam.
In kuka koma cikin tarbiyyar ga da Umaru, Sayyidina Umar sarki yayi shi, kun ga yanda ya koro zantuttuka irin haka duka yana faɗin su wa asari ma'alil khiyari. Da ma ne ya gwada haka ya ce kaga dukiyan da ya dame mu abu ne wanda yake mafi yawan amfaninsa magada. Abin da yake naka na dukiya wanda ka ci kai amfani da shi, kai aikin alheri da shi, ka sa sutura ya tsufa, iyakan shi kenan, ka bi Allah da shi. Amma sauran da muke jibgewa muna tara wannan magada ka tara ma wannan, su kuma su jiɗin makansu ya fi alheri, kar ka wahal da kanka. Sa'an ya ce gidaje ko da ya dame mu a ce dai mun tabka gida, mun yi gidaje, mun yi gidaje, ga sunan ana lissafi fili kaza duk ka gine su don saboda ta ƙare ta rushe ne. Ƙarshen shi kenan zai rushe ne, ba wai an hana mana gina gida ba ne, abu duka in kai shi saboda Allah cikin aikin Allah yake ilal abad. Sannan yake tambaya adadin a ce ga gari birni ne da aka gina shi ana da labarinsa ya zo ya ɓace san ba a san da shi ba ya tashi. Bulbulowar rafin ga kurun na aka ba ya isa. Rawan ƙasan da ake ƙasan farare ya isa ga mai karanta takardu da kasa kunne ya ji abin da akwatin gidan radiyo ke faɗi ya san kamar ana yin abin tun da daɗewa. Sannan kai kanka kakan ga wani wuri da yake da ka san ƙauye gari ne ya zo ba gari ko ɗaya wajen. Yake ka gani wa san irin adadin waɗannan birane da aka gina. In ba mu san wani ba dai da mu yarda da shi, mun yarda da wanda ke cikin suratul fijr. Me ya ce mana? Alfajirin na ya mana zance na mutane zamanin wani da aka samu sarautansa ta kai inda ta kai, Allah ya hore masa ya gina nashi aljanna. Aljannan da yake kuma Allah ya san da ita amma a nan duniya. Irama zatul imadin lati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Irin wannan labarai duka. Sa'an nan kuma har wa yau in ka je ƙasashen farare kakan ga wurarraki waɗanda yake za a baka labarin mutan da ga yanda wurin yake, ga asalin irin yanda wurin yake. Nan ga kusa kusa ma Masar bayan Jami'ul Azhar akwai wani tudu da ake ce mai Jabalul Muqattam da gwamnati ya ce a shirya wajen don saboda ya ƙara ma garin ƙawa. Cikin tone-tone da rushe wanda ake an tarar gari ne da yake an yi sarauta har aka samu wani basarake da aka binne shi tarihin bisa sojan shekara 4000 da wani abu. Amma da tudu ne muke hawa kai muna wasa lokacin da muke makaranta wajen. Ya rubje duka gari ne ya rushe. Ga sunan ko ina kana gani. Shi ne malam yake ce mana da kulli nafsin wa in kanat ala wajilin min al-maniyati afatun tuwasiha amalun tuwasiha. Dukkan mai rai ko da yana cikin firgita da jin tsoron ya mutu yanzu ko ya mutu anjima, akwai wasu abu da yake gurin ya samu cikawa da ita a cikin rayuwar duniyarsa kafin ya mutu. Kowa da yake kaga almar'u yabsutuha ne sai yake mana wadaru ya qabiduha. Kai mutum lokacin da ka shimfiɗa tabarman gurin da kake yi, lokacin dare da rana safiya da maraice take naɗe maka wannan tabarman. Lokacin da son zuciyanka ke ɗarsa maka yana shimfiɗa maka kaza kaza, ya shimfiɗa maka wan, ya shimfiɗa maka wan, lokacin mutuwa kan zo ya naɗe kuku duka baki ɗaya. Shi ne abin da malam ya shirya. To kaga wan ganga abin da muke so ma jama'a a cikin taron gana mu, kamar yadda ake gwada muku amfanin wa'azi ka kiyaye wani abu, mu san kaman in mun mutu mun samu tashi ne daga nan zuwa komawa wani wuri da yake gurinmu duka na wajen. Inda ko kake gurin komawa da zama, kai da kanka irin kuɗin da ake ci wajen nan ka neme shi. Lahira ko bai da wani currency note da ke amfani wajen nan, currency board mu shine a amalus salihat. Amalus salihatin da za ka yi kuma ka zama kana daga cikin salihina. Don Ubangiji na gwada mana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan annabawa kuma na faɗin wa alhiqni bi salihin. Sana'an nan shine wani kuɗin da za ka tara da zai maka amfani in ka bar nan duniya ka koma lahira, ka shiga ciki ka yi shagali ka kashe ka ji daɗin dukkan irin abin da za ka yi. To ainihin ko kuɗi aikin kirki shine kuɗi. Takardun ga da kuke gani da zinariya da azurfa matsayinsu daban, ba su ne kuɗi ba, ba a cin su, ba a shan su, ba a ɗar masu. Aikin da ka yi na dangin noma, Dangin kiyo, dangin sana'an da ka aikata abu mai amfani, arzikin kenan. Sai sa Ubangiji ya kawo mana wannan al'amari a cikin sha'anin rayuwarmu na duniya, cinikin da za mu kama mu je lahira mu tarar an yi mana komai, an shirya abu ta yi daidai yadda kowa zai ji daɗi. Sai mun gama da wannan. Yanzu da Allah Ubangiji ya sa muka ji irin zantuttukan da aka gwada mana na kamanni a cikin kirki ga rayuwar ita Hajiya Maimunatu da ake son kowanmu ya ji ya yi koyi da ita. Shi kuma mijin nata yanda ya sa kanshi cikin mutanen kirki, da ya sa nashi kirkin ya rene ta ta yi wannan kirkin, kowanmu kuma ya yi ƙoƙari da haka. Bayansa irin amfanin da aka samu tun daga nan duniya, mun ce wa atainahu ajrahu fid dunya. Kaga tun daga nan duniya aka samu sakamako da biyan bukatan aikin kirkin da aka yi. To, me malam ke son ya gaya mana? Mu duba, mu bincika cikin rayuwarmu, a cikin halin da muke ciki, mu san abin da za mu kama domin kada mu yi sakaci. Mutuwa ya same mu da daɗewa, ba wadda ta mace ita ce matatta ba, ita yanzu ta falka, abin da take ji wai ta gan shi ƙiriƙiri. Mu yanzu muka saura, sauran nan namu kuma Ubangiji ne ya ƙaddara kwanaki na da nashi lokaci, amma tun yanzu ka sa kanka cikin matattu. Don haka, Amir wal Imam, wanda yake shine sarki na Udaba'u, wanda yake shine limaminsu, Hariri cikin zantuttukansa da yake yi kaman gwada ma mutane ilimi, ya cusa ma littafinsa zantuttuka na gargaɗi mai amfani da yawa, da yake in muka natsu muka mai da hankalinmu za mu san alheri mai yawa ke ciki, kamar yadda sauran malumma duk da kuke ji, kamar an ce muku wanga malami ko da kasida yayi na yabon Annabi sai da ya cusa mishi wa'azi, ko da kasida yayi na yabon wani shehinsa sai da ya cusa mishi wa'azi. Wa'azi babban abu ne wanda yake yana da amfani da yafi dukkan wani sana'a da zaka sama cikin rayuwanka na duniya. Kamar yadda Suratul Zariyat ko da yaushe yana tuna mana inna zikra tanfa'ul mu'minin. Alqur'ani da kansa yana faɗin yasanna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir, yana faɗin kuma wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, wanga cikin ƙarshen Suratul Qaf wal Qur'anil Majid. To me Allah ya sa malumman ga suka gaya mana? In kuka lura a cikin irin zantuttukan ga da udaba'u suka yi na fanni littattafai yabo ne ko gwada mana wasu abubuwa ne, sun sa wa'azi. Malam ma kuma waɗanda yake sun yabi shehannansu sun sa gargaɗi da dama ciki. Shi ma da mai makaman ga ya yi zancensa kan je gwada iya magana da yanda za ka samu ka zamanto dukkan abin da za a furta cikin Larabci ka gane shi, da yanda zai kasance kowane kalma cikin Alkur'ani ko hadisin Annabi ka lura da inda ya sa gaba ka ji Hausan nan. Ya shirya mana zance aka gashi da dama, amma akwai babi, babi, babi da ya kawo zance kan gargaɗi. Cikinsu Allah ya kaddara irin zantuttukan da muke yi kan batun mutuwa mun yi zance da wani haka. To wannan taron ma ɗauki wannan madadin zikirin da za mu yi saboda waɗanda ke bacci su motsa, zantuttukan da ake kuma kwakwanya ya huta a sake ɗorawa, mu harraka wannan taron tukunna a fassara mutane su yi amfani. Sannan kuma udaba'u su ƙaru. Allah ka, Allah ka ibadallahi, Allah ka, Allah ka ibadallahi, Allah, Allah ibadallahi, Allah, Allah ibadallahi, Allah ka, Allah ka ibadallahi, Allah ka, Allah ka ibadallahi, Allah, Allah ibadallahi, Allah, Allah ibadallahi. Ya waika man anzarahu shaybuhu wa huwa ala ghayri sibabun kami. Allah, Allah ibadallahi, Allah, Allah ibadallahi. Ya waika man anzarahu shaybuhu wa huwa ala ghayri sibabun kami. Allah, Allah ibadallahi, Allah, Allah ibadallahi. Ya'shu ila nari siba ba'dama asbaha min du'uf al-quwa yarta'ish. Allah, Allah ibadallahi, Allah, Allah ويمتطي اللغو ويتنده أو طاء ينتعش المفتري.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله،
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله،
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
لم يخب الشيب الذي ما رأى نجومه ذو اللب إلا دهي.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
ولن تكا أما نخاف وأنه ولا بال بإرض خديش.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
فذاك إما تفاسوكا له وإن يعش ذاك أن لم يعيش.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
فذاك إن مات كأن لم يعيش وإن يعش ذاك أن لم يعيش.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
لا خير في محيا امرئ نشره كنير ميت بعد عشر نبيش.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
لا خير في محيا امرئ نشره كنير ميت بعد عشر نبيش.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
وهبذا من إرضه طيب يروق كلا مثل برد الرقيش.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
Allah. Sai abin yana da ban ƙwarai kuma yana da kaito gawa wanda yake shaibuhu hurhuran da ke fara ɗarso mai a cikin jikinsa. An zarahu ya firgitar da shi, ya ba shi tsoro, ya tsawace shi, ya kwaɓe shi. Ka duba kai da yake ɗaukan ciki fama ne, kafin uwarka ta ɗauki cikinka ciki ya tsaya sai da aka yi fama. Sa'an nan kuma fama ne ranan ta haife ka, da ta haife ka kafin ka rayu ka ɗauki suna fama ne, da ka ɗauki suna kafin a fita 40 fama ne, hai har ya kai ga kana zama, har ya kai ga rarrafawa, ka miƙe ka tsaya ka taka. Har ya zo aka ce maka ka so ma zama ɗan shekara 7 kana tira, bayan wannan ka zo murahi, bayan wannan ka zo Allah ya fidda kai cikin shekaru na tsufuliya ya kai ka cikin. Sai abin yana da ban tausayi ƙwarai kuma yana da kaito gawa wanda yake shaibuhu hurhuran da ke fara ɗarso mai a cikin jikinsa. An zarahu ya firgitar da shi, ya ba shi tsoro, ya tsawace shi, ya kwaɓe shi. Ka duba kai da yake ɗaukan ciki fama ne, kafin uwarka ta ɗauki cikinka ciki ya tsaya sai da aka yi fama. Sa'an nan kuma fama ne ranan ta haife ka, da ta haife ka kafin ka rayu ka ɗauki suna fama ne, da ka ɗauki suna kafin a fita 40 fama ne, hai har ya kai ga kana zama, har ya kai ga rarrafawa, ka miƙe ka tsaya ka taka. Har ya zo aka ce maka ka so ma zama ɗan shekara 7 kana tira, bayan wannan ka zo Allah ya fidda kai cikin shekaru. Sai abin yana da ban tausayi ƙwarai kuma yana da kaito gawa wanda yake shaibuhu hurhuran da ke fara ɗarso mai a cikin jikinsa. An zarahu ya firgitar da shi, ya ba shi tsoro, ya tsawace shi, ya kwaɓe shi. Ka duba kai da yake ɗaukan ciki fama ne, kafin uwarka ta ɗauki cikinka ciki ya tsaya sai da aka yi fama. Sa'an nan kuma fama ne ranan ta haife ka, da ta haife ka kafin ka rayu ka ɗauki suna fama ne, da ka ɗauki suna kafin a fita 40 fama ne, hai har ya kai ga kana zama, har ya kai ga rarrafawa, ka miƙe ka tsaya ka taka. Har ya zo aka ce maka ka so ma zama ɗan shekara 7 kana tira, bayan wannan ka zo Allah ya fidda kai cikin shekaru, ya kai ka cikin hajjin balaga. Kai da kanka kana ganin jikinka yadda yake.